Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na hikayar magabata. A cikin hikayar mu ta yau za mu yi magana ne akan gaskiya. An hakaito cewa da ƙarya da gaskiya sun haɗu wata rana, sai ƙarya ta ce wa gaskiya, yau rana ce mai zafi sosai, me zai hana mu je kogi domin mu yi wanka mu ji daɗin jikinmu? Gaskiya ta yi tunani kaɗan amma ta ga babu laifi akan haka sai ta yarda. Gaskiya ta cire kayanta ta shiga cikin ruwa. Sai ƙarya ta yi amfani da wannan damar ta ɗauke kayan gaskiya ta sanya a jikinta ta gudu. Da gaskiya ta fito daga cikin ruwa bata ga kayanta ba, kuma bata iya bin ƙarya ba saboda babu kaya a jikinta, a tsirara take. Ƙarya ta ɗauke mata kayan sakawa, dole ya sa ta koma cikin ruwan nan ta sake ɓoyewa domin ta suturce kanta. Tun daga wannan rana ƙarya ke yawo cikin kayan gaskiya tana ruɗar mutane, kuma gaskiya saboda kunya da tsiraici mutane ba sa sauraron ta. Idan ta ɗan jarraba fitowa to sai dai dole ta koma. Darasi: ba duk abin da ka gani kamar gaskiya ba ne gaskiya. Wani lokacin ƙarya tana ɓoye kanta cikin kaya irin na gaskiya. Kuma mutane da dama ba sa son gaskiya idan bata zo musu a irin siffar da suke son ta ba. Idan bata zo daidai da ra'ayinsu ba, saboda a tunaninsu gaskiya ce za ta bi su, ba wai su za su bi ta ba. Assalamu alaikum.